Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku labaran duniya. Za ku ji cewa a Najeriya shugaban APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce yadda jam'iyyar APC ke ƙara farin jini da samun karɓuwa a Najeriya alama ce da ke nuna cewa za ta daɗe tana mulki a ƙasar. Haka zalika, idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa tun a farko Ukraine ta mallaki makamin nukiliya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi hasashen cewa yadda jam'iyyar APC ke ƙara farin jini da samun karɓuwa a Najeriya alama ce da ke nuna cewa za ta daɗe tana mulki a ƙasar. Sai dai hasashen na Ganduje na cikin wata sanarwa ne da babban sakataren yaɗa labaransa ya fitar a Abuja a kan sake zaɓen gwamnan jihar Ondo da aka yi. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya ce sakamakon zaɓen jihar Edo da kuma yanzu na Ondo alama ce da cewa 'yan Najeriya sun rungumi jam'iyyar mai mulki a ƙasa. Hukumar zaɓe ta Najeriya ta bayyana Gwamna Lucky na APC a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen da aka yi a ranar Asabar, inda zai ci gaba da wa'adinsa na biyu bayan ya kada babban abokin hamayyarsa Agboola Ajayi na jam'iyyar PDP. A kwanakin baya-bayan nan Rasha da Ukraine suka ƙaddamar da hare-haren jirage marasa matuƙa mafi girma kan juna tun bayan fara yaƙin watan Fabrairun shekarar 2022. Ukraine ta bayar da rahoton ƙaddamar da fiye da jirage marasa matuƙa 80 kan Rasha, inda aka harba wasu zuwa birnin Moscow. A nata ɓangaren, Rasha ta bayar da rahoton ƙaddamar da jirage marasa matuƙa fiye da 140 zuwa wasu sassan Ukraine. Ƙaruwar harba jirage marasa matuƙa na ɗaya daga cikin hanyoyin zamanantar da yaƙin. Farkon fara yaƙin, Ukraine ta riƙa amfani da jirage marasa matuƙa da ake ƙerawa a Turkiyya samfurin TB2, makamai da sojojin ke amfani da su wajen jefa bom tare da harba makamai masu linzami. Haka kuma duka ɓangarorin sun koma amfani da jirage marasa matuƙa masu sauƙin kuɗi, wato ƙirar kamikaze. Waɗannan jirage marasa matuƙa da ake sayarwa a kasuwa masu iya ɗaukar abubuwan fashewa a jikinsu. Za a iya sarrafa su daga kilomitoci masu nisa, kuma suna iya hango inda za su kai hari kafin su ƙaddamar da shi. Duka a nan muka kawo ƙarshen rahotannin, sai dai kun ji cewa tun a farko shugaban APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce yadda jam'iyyar APC ke ƙara farin jini da samun karɓuwa a Najeriya alama ce da ke nuna cewa za ta daɗe tana mulki a ƙasar. Kun kuma ji cewa Ukraine ta mallaki makamin nukiliya. Idan wannan karan shi ne farkon zuwan ku wannan channel ɗin tamu mai albarka Kunnen Kanawa, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share. Wannan shi zai ba mu daman kawo maku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.